Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan TV ta Hausa Bakwai TV ta ƙirƙiro domin ganin yadda waɗanda suka gabata kuma waɗanda suke jajircewa wajen gudunmuwa ta harkokin yau da kullum daban-daban a kan al'umma. A yau muna tare da wani babban baƙo wanda yake a jamhuriyar Nijar, a jihar Maradi, wanda za ku ji sunan shi kuma da irin muƙamin da ya riƙe a yanzu da kuma irin abubuwan da ya rutso tun daga tushe, wanda ke da suna Alhaji Suleiman Abdu, wani gagarumin elder ne kuma jigo a cikin harkokin siyasa. Masu kallon mu suna ma barka da zuwa cikin wannan shirin.
To, alhamdulillah, barka, na gode.
So mun so za mu ji cikakken sunanka da kuma irin takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillah, sunana dai Suleiman Abdu.
Na'am.
Ya zamanto a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya a nan jamhuriyar Nijar. To, ya zamanto ni ne mai mukamin sakataren yaɗa labari, ko mu ce sakataren sadarwa
ta ita jam'iyyar
a fuskar jihar Maradi.
Na'am.
To, wannan shine mukamina yau da shekaru da yawa.
Na'am.
Amma kamun sadar ya kasance muna gwagwarmaya ne a cikin ƙungiyoyin ƙwadago.
Na'am.
Malamin makaranta ne nan kuna ga yanzu ina wannan babban ma'aikata ta wadda ke kula da makarantun na firamare, inda nake kulawa da abin da ya shafi tsafta da kyawun muhalli a cikin makarantun ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To, shi ne na shi da nake shugabanci.
Na'am. To, masu kallon mu za su so su ji tun kafin zuwanka wannan riƙon muƙami a ka rutso karatu yana ga daban-daban. Ko ka iya tuna farkon karatunka?
To, alhamdulillah, farkon karatu na, bayan na ƙare makaranta ta horon malamai,
Na'am.
na je na yi karantarwa a firamare a can yammacin Nijar, wata ƙaramar hukuma da ake ce ma Tera.
Na'am. Tera.
Bayan na shekara 10 a can, to sai kuma na koma can ƙasar Damagaram.
Na'am.
Nan ma a wata ƙaramar hukuma wadda ake ce ma Matameye.
Na'am.
Nan kamar irin can Tera, na riƙe matsayin headmaster na makarantu ne da yawa.
Na'am.
To, kafin nake komawa nan Maraɗi, inda bayan na riƙe irin wannan muƙamin yanzu dai shekarun ga na baya kenan, sai na komo a wannan wurin inda nake kwana da aiki kamar irin yadda nake gaya muku yanzu, wanda ya shafi tsafta a cikin makarantun.
Na'am. To, baya ga shi wannan aiki da ka rutso kanka ciki kuma ka iske kanka kuma har yau shi ne kake yi, ka taɓa riƙe wasu ƙungiyoyi ko kuma ka ƙirƙiri wani abu na kanka wanda zai amfani al'umma?
To, alhamdulillah, inda aka fi ma sani na sosai a cikin ƙasar Nijar, wanda ba wai alfahari ba ne, akwai wuya ga malamin makaranta ko na firamare ko na sakandare.
Na'am.
Zan iya ce maka a wancan lokacin ma har na jami'a, akwai wuya a ce ga wani malamin makaranta wanda yake cikin irin wannan ƙungiyoyi na gwagwarmaya wanda bai san sunana ba, bai san kuma irin matsayina ba a cikin harkokin ƙungiyoyin ƙwadago.
Na'am.
Mun yi gwagwarmaya sosai wajen kare haƙƙin ma'aikata.
Na'am.
A cikin taimakon Allah, irin wannan har ya sama na taɓa yin kaso na wata guda.
Dalilin al'umma.
Dalilin wannan.
Na'am.
Allah da ikon shi, 'yan uwa sun jajirce akan sai an hiddo ni, sai an sallame ni daga gidan yari.
Na'am.
To kuma haka ya kasance.
Kan fuskar aikinmu, kamar za a wata jarabawa wadda gashi mun yi mun samu, amma abubuwa na adawa sai zamanto an hidda sunayenmu ko wasu ayyuka dai irin waɗanda ga su mu ne ya cancanta mu yi, an riga an tsaida, sai ka ga a ƙarshen ƙarshe sai ka ga an sauya.
Na'am. Sai a Na'am.
Ba don komai ba saboda matsayin da aka yi mu na cikin ƙungiyar ƙwadago.
Al'umma. Na'am.
To har ya kai dai inda yanzu da muka sauka daga harkokin ƙungiyar ƙwadago, sai muka shiga harkoki na siyasa.
Na'am.
Saboda ita jam'iyyar PNDS Tarayya dama ita aƙidarta ita ce kare hakkin mara ɗan ƙarfi.
Gaskiya ne.
Saboda takan kulawa da marasa ƙarfi.
Na'am.
Kamar jam'iyya ce wadda ta tattara ɗiyan talakawa domin su yi gwagwarmaya cikin yardar Allah wajen neman ma kansu 'yanci, wajen kare hakkokinsu, wajen neman ci gaban ƙasa irin yadda ƙauyuka za su buƙata da abubuwa na rayuwa hakan ga.
Na'am. Na'am.
To saɓanin irin yadda muka saba a da. Ko ban san ko ina ba dai, na san ƙasarmu lokacin da idan har ka ga wani mai muƙami, to a cikin kashi 95% kakka yi tsaya komi in ba ɗan sarki ba ne, ɗan wani hakimi ne ko ɗan wani babban mai kuɗi, ire-iren dai haka, ko ɗan wani tsohon babban ma'aikaci.
Na'am.
To kenan a lokacin kusan su kaɗai ne ke da irin wannan damar, su kaɗai ne aka ba irin wannan 'yancin na dai a ce ga su an aza su a wani matsayi.
Na'am.
To yanzu sai ya zamanto ita jam'iyyar PNDS Tarayya, abin da kowa ya sani ne, tun daga shugabanta Alhaji Muhammadu Issoufou yanzu wanda ke sauka yanzu zuwa ga Bazoum, duka ɗiyan talakawa ne wanda suka san daji, suka san noma, suka san kiwo, wanda suka san su race dawa wajen neman itace, su je gona, duk irin wannan abubuwan dai na ƙauyuka.
Na'am.
Kenan sun san ciwon talaka kuma sun san irin yadda ta kamata a ce a cikin taimakon Allah sun nemo magani a gare shi. To ganin hakan ga shi yasa ko da za mu shiga siyasa ma kai tsaye nan ne muka shiga, nan ne aka karɓe mu, kuma ba da ɓata lokaci ba aka ba mu ayyuka muƙamai da yawa, domin kafin irin wannan da ke samun shi wannan matsayin na sakataren ba da labari, to na riƙe wasu muƙamai kamar ina shugaba na kamar abin da ake ce ma cadre, wata ka ma'aikata waɗanda ke cikin jam'iyyar PNDS Tarayya.
Gaskiya ne. Muƙamai. Na'am. Na'am. Na gane.
Kenan sai zamanto na zamanto ta abin da Faransa ake ce ba président na coordination des cadres a fuskar Maraɗi.
Na'am. Maraɗi.
To sai kuma tun lokacin kuma sai zamanto ina jagorancin wani sashe kuma wanda ke kula da bincike da ba da labari.
Na kuma
Kenan ana ce masa cellule communication.
To.
To kenan kaga daga nan ne yanzu daga baya to sai na zo bayan an yi wani sauyin biro, ka san duk shekara 5 zuwa shekara 5 akan yin sauyi idan a ce sai manda ya ƙare.
Akan sauya.
To can da farko na riƙe wannan muƙami, kuma aka sake yanzu an ƙara bani da wannan muƙami.
Na'am.
To haka ne muke ga yanzu insha Allah, muna fata Allah ya taimake mu.
Na'am. To ganin irin gwagwarmaya da ka yi da kuma irin yadda ka yi faɗi tashi wanda ana sararka kana tashi kamar gamji, me ya baka ƙarfin gwiwa na ganin cewa ka jajirce ka ci gaba da ganin cewa ka taimaki al'umma?
Wataka abubuwan da suka ƙara suke ba da ƙarfin gwiwa yawa gare su.
Na'am.
Amma nan wurin zan ɗauko wasu daga cikinsu a farko ce.
Na'am.
Na farko dai akwai rayuwar shugabanninmu na wannan jam'iyya,
Na'am.
wanda na farko shine Alhaji Issoufou Mahamadou.
Na'am.
Shi a farkon farko sanin da mai akan bayanin da abokan shi da ƴan uwan shi suke mishi da kuma irin gwagwarmaya da shi yake yi.
Ikon Allah. Da shi ma yi. Na'am.
To sai na ga Duka irin maganganunsu, kamar irin yadda na ce ɗazun nan, bai wuce ba su dai talaka, su dai mutanen ƙauye, a sa cikin hali na gari.
Ikon Allah.
Dukkan bayaninsu bai wuce ba su ce a bunƙasar da ilimi, a kyautata likita irin yadda talakawa za su amfana, a yi hanyoyi a cikin karkara irin yadda manoma idan sun yi noma, idan suna buƙatar zuwa likita, idan suna buƙatar zuwa kasuwa da zuwa da dawa, haka ga su ma su amfana.
Su amfana da aikin Su ma za su
To ire-iren waɗanga abubuwan akan abin da ya shafi muhalli. Sannan kuma sai ka ji maganganu irin yadda ta kamata a ce ɗan ƙasa ya gwada kishin ƙasa don ya taimake shi ƙasar shi, saɓanin irin yadda muke ganin waɗansu su kullum jira suke ƙasar da ta taimake su. To amma su a lokacin a jawabansu, tukun ɗan ƙasa ya gwada kishin ƙasa, ya yi aiki ya taimaka ma ƙasar shi, idan ta ci gaba to shi ma nan wurin ya samu karuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai ya zamanto irin wannan abun ya shiga zuciyata, ba ni kaɗai ba, ire-iren mu da yawa ma. A lokacin sai ya shiga cikin zuciya.
Ya ƙara muku ƙwarin
To sai ya zamanto na biyu da na ce muka dama shugabanin shi wanga Alhaji Bazoum Muhammad. To lokacin nan sai ya zamanto mun yi aiki a cikin ƙungiyar ƙwadago tare. Lalle su lokacin suna wani babban matsayi, amma a lokacin idan ya zo yana jawabi, to malam, idan dai har kana wurin, to dole ka saurara kuma dole ka yarda, saboda ƙarfin hujjojin da yake amfani da su, saboda jajircewar da yake kwatanta da rashin jin tsoro ga abin da ya hidi kuma da abin da yake so a aikata, a kuma gaban kowa zai iya shi.
Ikon Allah. Ikon Allah.
To wannan abun sai riga a lokacin babu wata ƙungiya inda za ka iya samun kwata-kwata nake ce ba. In ka hidda ƙungiya ta ƙwadago, watakila ta 'yan makarantu ne waɗanda su ka san yaranta wani bi ta fi ƙarfi, ko abu bai yiwuwa za ka gani suna haɗe shi. Mafi yawa dai za ga abin da ya birge su, suka jin daɗi ga su su suke yi. To shi ko nan sai ka ga za ka ga bayanin to bisa ga abubuwan da ke yiwuwa ne. Ba ka ga bayanin kira ne ga 'yan ƙasa, sannan kashedi hukuma bisa ga abubuwan da ke cuta ma ƙasa. To wannan abubuwan shi yasa lokacin da aka yi ga jam'iyya, to ba da wata wata ba, ko da muka ga su ne shugabanni, sai muka je muka kama.
Aka yi
Shi kenan sai tahiya aka yi ta yin ta hakan ga muna kawo ta mu gudunmawa ma bakin gwargwado, bakin abubuwan da muke iya. Kaga a lokacin kuma matasa ne, hatta shi Alhaji Muhammad Yusuf, kuma irin ra'ayoyikansu a lokacin ba haka ake karɓo su ba, saboda abubuwa ne wanda ake sa tsananin ilimi a ciki. To sai zamanto ba irin wancan jawabin ba ne wanda mutane suka sani.
Suka sani.
In duk baka aje hankali yawa, in ba ka aje hankali ba, to sai ku ɗauka kamar ɗumuwa ne na yara ko shashe.
Wanda za a yi maku kaza, za a yi maku kaza.
To sai kun bi kan hankali za ku gane cewa to waɗanda fa suna tahe da ra'ayi, suna da wani hangi wanda zai taimaka ma ƙasar nan. Shi yasa kala ba a sauraron shugabannin wannan jam'iyya to sai sannu sannu tun da aka yi ta ba ta taɓa ja da baya ga zaɓe dalla da hawa hawa, kullum gaba take ci.
Aka fahimce su.
To har ya zamanto gashi yanzu alhamdulillah ƙasar Nijar ta zamanto ita ce babbar jam'iyya wadda ke gaba ga dukkan wata jam'iyyoyi. In ma za ka samu wasu na biyu, to wai ba na kusa gare ta bane, suna nesa bayan ta a matsayin su na biyu ɗin. Kaga yanzu ta yi shugabanci shekara 10, alhamdulillah. Ko da da hassada, in dai ka buɗe idonka da gauga, ka iya cewa mutanen ga abin da suka yi. Jama'a da yawa mun kewa da bakin suke hidi abin da aka yi cikin shekara 10 ɗin nan a fannin lakwal, a fannin likita, a fannin gine-ginen hanyoyi da makamantansu, a cikin shekarar 50 da aka yi ba a kwatanta haka ba. To kaga irin waɗanda abubuwa su ne duk suka ƙara da taimaka mu wajen yarda kuma da tsayawa a ciki, wanda kokowa ce kake ba wai don a ce wani abu gare ka ya zo kai kaɗai, a dan dai ƙasar ka ta amfana shi ne kake ganin ka kawo taka gudunmawa.
To gashi yanzu kai ne shugaban hukumar kiyaye muhalli ko tsaftace ta ɓangaren wato asibitoci da sauransu, kuma a halin yanzu kai ne mai ba al'umma shawara ko kuma jami'in hulɗa da jama'a kan gudanar da yaɗa manufa ta Ita jam'iyya mai ci, wato jam'iyyar gwamnati kenan. To wanne irin ƙuduri kuke da shi na yanzu na radin kare haƙƙin al'umma da talakawa wajen ganin cewa ɗan ba da kuka kafa daga farko kun ci gaba da shi domin taimakon al'umma da za su cimma gaci?
To alhamdulillah, in ka diba sai zamanto aiki na wanda gwamnati ta ɗora ni a kan shi da wanda kuma nake yin siyasa, sai zamanto suna taimaka ma juna. Yanzu idan muka je wasu ayyuka, musamman tare da ƙungiyoyi masu taimakawa, masu hannu da shuni, abokan hulɗa Nijar, a cikin makarantun ne akan abin da ya shahi tsafta. To alhamdulillah, mun riga mun san wasu abubuwa da yawa masu taimaka wajen jan hankalin uwaye 'yan makaranta da su ba da gudunmawarsu akan wannan fannin. Irin yadda za mu kwatanta musu, ba za a samu wani ci gaba ba cikakke in babu kiwon lafiya na ainihi. Sannan a cikin gari bai yiwuwa a cikin lafiya na ainihi ya tabbata har in a makaranta akwai matsala. To kaga ta haka haka muke ta kwatanta musu abubuwa da yawa, to suna gamsuwa kuma muna samun sauyi sosai, sakamako mai kyau a cikin ayyukan namu.
To tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Alhaji Suleiman Abdu, wanda kuka ji irin fashin baki da kuma tattaunawa da tarihin rayuwar shi, wanda ya gudanar da al'amura wanda kuma har yanzu suke sa yana jajircewa, kuma bai gaza ba wajen gudanar da ayyuka na al'umma. Idan muka jiyo ta fuskar ita kanta siyasa da kake ciki da kuma shi aikin gwamnati, ya aka yi ka haɗa irin wannan harka biyu, ga aikin gwamnati kuma ga aikin siyasa?
Eh, ka san Bahaushe ke cewa kamar menene ke cewa, kamar sa kai ya yi menene?
Bauta ce.
Ya yi bauta ciwo. Wata ka har in ka san abu, amfanin abu, ka sa kanka, to za ka ga ka haɗa su ba da an samu matsala.
Sun ta
Shi yasa kuma alhamdulillah yanzu kun gane nan ma'aikata, ba mamaki da an jima ko ka neme ni kuma ku gani can Wajen siyasa.
wurin siyasa.
To hakan gani kowane bakin gwargwado muke sabke nauyi, mukan ba shi hakkin shi. Irin da duk ko ina mun ɗauka amana ce.
To wasu 'yan wani ɓangare na siyasa suna ta faɗi tashi da ganin cewa ai kuna da rauni wajen tafiyar al'amura ta rayuwar talaka, kun fi raja'a bisa ga wa'anda ke da hali. Ya abin yake?
To alhamdulillah, a Nijar daga yanzu har in kaji mutum ya haɗa irin wannan, to zai kasancewa cikin biyu dai guda ne. Ɗai, ko ya jahilci tahiyar ƙasa, ko kuma yana da matsala ta hassada ta ɗan adawa.
Na'am, na gane.
Wannan cikin biyu ne. Wato har in ya san menene yadda tahiyar ƙasa take, ya san da mu abin da muka yi ba ƙarfi karkara da talakawa. Makarantun nan mu mun san yadda muka ishe su akan abin da shahi yawan yara da ke zuwa makarantar da kyakkyawan karatun da ake ba su, yawan ɗalibai da kayan aiki da a ciki. Mu mun san irin yadda muka bunƙasa su, irin yadda muka ɗauki malamai, aka sa kayan aiki, aka gina makarantun ne, aka gewaye abubuwa dai na raya makaranta. Lalle lalle harkar makaranta tana da matsala sosai a ƙasashen, musamman ƙasar Nijar, ta irin yadda ba mu iya cewa ai mun magance komai. To haka in ka diba da kyau daga zuwan mu ma, irin doktor yawan waɗanda muka ɗauka, to alhamdulillah ina ga ana kwatanta kamar lokaci ya yi.
To
sai mu ma Allah godiya abin da ya sa.
Alhaji Suleiman Abdu, a mun taho gargara kuma gashi lokaci ya mama halin nashi. A masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya tsawon tattaunawa kenan da muka yi da shi wannan babban elder kuma shugaba mai tafiya daban-daban ta harkoki ta siyasa da kuma ita tafiyar gwamnati, a Malam Suleiman Abdu, wanda tsohon ɗan siyasa ne, tsohon elder kuma shugaba a halin yanzu. A Malam Suleiman, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba mu. A masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani makon inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin ko kuma ci gaban shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke shiyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Jamhuriyar Tarayyar Afirka, Da kuma dukkanin jihohi da ke cikin Afirka. Ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.